Maryam Labari na, da alamu iyayenki sun haifi daƙiƙiya, cewar wani ɗan TikTok. J-Town ya kwaɓa ayar Ƙur'ani, ana ta rikici a TikTok. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine wani ɗan masana'antar TikTok ya fito bainar nasu inda ya caccaki Maryam Labari na kan inda ya ce mahaifanta sun haifi daƙiƙiya saboda abin da ta aikata na maganganun da ta yi wanda ba su dace ba. Lalle Maryam Labari na ta bayyana cewa ba za su yi mazajen su girki ba da kuma wanke-wanke har sai in sun ga dama, wanda hakan ne fa ya saka mutane da dama suka shiga cikin zulumi. Inda ake ta raɗe-raɗin cewa to a halin yanzu mai Maryam Labari na take nufi, ganin yadda aka ce ya kamata mata su zama masu biyayya ga mazajensu, amma kuma sai gashi saɓanin haka Maryam Labari na suke ƙoƙarin su cusawa 'yan matan arewa wani ra'ayin riƙau. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyoyin, sai ku gane wa idon ku yadda abin ya wakana, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
To, wato Mayan Sagir, daga dai Dubai to America, iyayenki ba su haifi daƙiƙiya ba, turanci international language, yanzu an dawo magana gidan aure. To last last dai iyayenki sun haifi daƙiƙiya bisa dukkan alamu. Ni ba ma ga amfanin da zai maye ma magana da zai kawo magana wanke-wanke ba. In dai ba tashi ke ga uwarki tana ubanki gaddama ba. Ke ma kika zo yanzu wato ki hure wasu kunne. Ke ai ba ma magana zaman aure ya kamata ki ba. Maganar yawo hotel, Kannywood, shaye-shaye, wannan shi ya kamata ki maybe kina da experience a kansa. Tunda ke ba auren nan kika yi ba, amma dai na tabbata yawo ke ce Kaduna, Abuja, waye mutu waye dawo. Na san wannan, eh, za ta yi wa kina da experience a kansa. Ba zai yi ki zo ki tadda abu tun lokacin an ce fa auren nan fa ibada ne. Kuma shi taimakan ni in taimake ka ne tsakanin mace da na mata da miji. Ko ba haka bane? Sannan kuma ana magana aljanna ki tana ƙarƙashin kafan mijinki. Wato idan abin da meye aikin ki a gidan auren? Kawai ki zo ku sadu shikenan, ki ciki ki haihu shikenan, shine aikin ki? Sha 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 da kikiya haka ke ga uwarki na ubanki. So haka da Allah wannan show din ma bai ma kamata a zo ana ma haska ta a cikin society mu, irin wai ƙasa Hausa, wannan show din a approving ɗinsa ba. Kamata ya ma a shutting down ɗinsa kwata kwata. Irin wannan shashashin ƙarshe ma sai da ta je ta yi shaye-shaye kamar irin wancan lokacin da ta zo tana wani international language wa uwaki. Wallahi bai kamata ma ana biye irin wannan abun ba, saboda shirme ne gaba ɗaya, ba wani abun da za a karu da shi, kawai ana toshewa yaran mu kwakwale ne.
Ce min idan na aure ki zaki min wanke wanke, I'm never going to marry you. Ni zan maka aure, I mean, ni zan maka wanke wanke ne
A matsayin kyautatawa da kuma cewar eh.
Ba wai duty na ba ne. Kin ga wanke wanke ba duty na ba ne.
It's not.
Girki ba duty na ba ne.
It's not.
Ba duty na. I'm just a caregiver. I turn your house into a home. Kin gane? But
Make me be the queen.
I am your princess.
To, kun dai ji da kunnen ku, wannan ba wani abin zagi ba ne, shi just a caregiver. Allah dan isar Annabi Muhammadu ka kare mana tsari da talauci, ka nisanta mu da abin nan. To jama'a, in ba talauci ba, me zai sa a ce duk sati sai an zauna an tattauna akan abinci, wai maganar wanke-wanke? To ba taba tashi a gida an ga an girka shinkafa har da ta bako ba. To kun ga ai dole a zauna a tattauna akan yunwa. Ni wallahi a madadina da yan uwana 'ya'yan talakawa, Allah ya isa ba mu yafe ba wallahi da kuka fito titi kuna tsinka mu. Ana ganin ku za a ce to kun gan su ko, domin kaman kuna representing ɗinmu ne a idan duniya fa, sai kun gaya wa duniya muna cikin yunwa. Allah ya isa ba mu yafe ba. Maganar wanke-wanke kuma wannan, it is normal when you are free to help your wife do the dishes and other chores. Akwai fun a ciki ma ka taya matarka wanke-wanke da sauran ayyuka na gida, za a yi wasa, za a yi dariya, kuma za a fi fahimtar juna ma. But it is not normal, it is not okay when it becomes compulsory. I am totally disagree with that. Ba maganar ilimi ba, ko kin je makaranta ko baki je ba, mu sa shi a mizani na hankali wanda yake tunani irin na mutane, ba tunani irin na tinkiya ba. Babu yanda za a yi mace mai hankali da tunani wacce ta samu tarbiyya ta ce wai mijinta shine zai dinga mata wanke-wanke. A sai dai in babanku yana yi wa babanku. Ana zama da successful mutane ana tambaye su, "What is the idea behind your success? What is the logic?" So that 'yan baya ma su amfana. Amma ku kuna nan kuna maganan girki. Kai ka taba gani ana hirar abinci ko wanke-wanke da 'yar masu kuɗi ko 'yar da ta gaji arziki? Example mana, 'yar Dangote, kai da ganin ta kai ma ba za ka fare mata wannan tambayar ba, domin kai ka san wannan ba matsala ba ne. Su career suke tunani, mata masu kuɗi da they have ambition. An daɗe da wuce maganar wani wanke-wanke da girki. Abin da suke so kawai da kai a matsayinka namijin su shine kar su samu matsala da kai. Ya zama kai ma you are forward thinking man, ba za ka taɓa decline wani offer da zai zo musu na ci gaba ba. To you guys are good to go, amma ku kuna nan kuna labarin girki kai.
A aure fa kowa akwai role ɗin da yake playing, kuma dukanmu mun sani, sai dai mu yaudari kanmu. Babu yanda za a yi ki haifi ɗa ki ce wai ni zan ba shi nono. Dan Allah mai hankali ya kamata ya saurari maganan nan. Akwai personal responsibilities da Allah ya ɗaura mana, wannan dolen mu ne. We are the caretakers and we are the providers. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Allah ya ɗaura maka wannan nauyin? Ke baki taɓa lura da fafutukar da babanku yake a gida ba ne? Ko shi yake wanke-wanke? Wallahi wannan expectation irin na jahilan tinkiyoyin nan ne, domin babu yanda za a yi ɗan adam mai hankali ma ya ma zo da wannan idea. Eh, ka fita ka je ka sha wahala, suturarsu, tufatarwarsu, cinsu, tarbiyyarsu, dukansa a kanka yake. Wai kuma ka je ka kawo shinkafa, ka zo ka dafa, ka jira su cinye, sannan ka zo ka wanke kwanukan da suka ci, sannan ka ƙara fita. Wannan common sense mana, haba da Allah. Wannan fa ya zama dolen gwamnati ta zo ta regulating wannan harkar, domin ba kowa ya kamata a ce yana accessing wannan abubuwan ba. Kyamara, ring light, mic, domin yayin da wani ya kunna datarsa, insha Allah a lokacin kuma za ka ga ya kashe tunaninsa da kwakwalwarsa. Za ka ga ya fara ma abu irin na tunkiyoyi da tumaki. Ku fa musu kawai kuke, ba ku da wata agenda. No, this is our focus, this is our end. Babu. Idan aka fito fa ɗaya ta fara magana, kawai sai a yi building topic ɗin based on wannan haukan da waccan ta zo da shi, kawai sai a fara musu. Na rantse da Allah, idan ka zaunar da mutanen nan ka ce musu menene makasudin zaman nan, ba za fa su taɓa gaya ma ba. To menene amfanin zaman? Ƙarshen ƙarshen ƙurewa su ce masu they feminist, masu kare haƙƙin mata. Ko akwai inda Musulunci ya ce mata bayi ne? Ko a Isra'ila mace ce take mopping, mace ce take wanke-wanke, mace ce take girki. Ki je ki duba ki gani mana. Ni Allah ya sa in auri wacce ba ta girki kuma ba ta son wanke-wanke. A nan za ki ga dalilin da ya sa har yanzu ban yi aure ba dama. Na rantse da Allah, abinci sai dai a kawo miki daga gidanku. Wai ta saba cin pizza a gidansu, ba za ta zo ka ba ta tuwon dawa ba. Ke, an gaya miki ba ma gane yan uwanmu ne?
Ba za ka ɗauko ni daga gidanmu ina cin pizza ka ce sai lallai na zo na ci tuwon dawa ba.
Poor man pikin kenan. Idan ba shi ba, wa zai baro pizza a gida da yogurt a cikin fridge ya fito titi yana tsinka kansa? A wallahi babu.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Aminu J Town fa ya kwaba ayar Alkur'ani, inda a halin yanzu ake ta rikici a masana'antar TikTok. Wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta na Aminu J Town, inda ya ce ya bar waƙa, amma kuma ya yi kafa hujja ne da wata aya a Alkur'ani wadda ta ce wala taqrabu zina. To daga nan ne fa aka fara cakwakiya. Shi dai Aminu J Town, wannan furuci da ya yi ya jawo masa jangwangwan, domin ko duk inda ka zaga ka zagayo a masana'antar TikTok, inda ka shiga comment ɗin Aminu J Town, to sai kaga an rubuta wala taqrabu zina. Sai dai shi Aminu J Town ɗin abubuwa fa sun ƙi mai daɗi, ganin yadda ake ta caccakan sakan cewa bai je Islamiyya ba, sannan kuma in zai ba da hujja ya daina sako ayoyin Allah saboda tsaro. Wanda hakan ne fa ya saka mutane da dama suka yi ta cace kuce. Amma kafin nan dai gobe za mu kawo muku faifan bidiyon cece kucen, amma yanzu dai ga ainihin bidiyon inda Aminu J Town ya ce wala taqrabu zina. Amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Kawai na fahimci haramun ne. A Kur'ani ma na karanta an ce wala taqrabu zina, ka daina waƙa.
Malam Aminu, me ya kawo maganar zina a cikin waƙa kuma?
Okay, ah, kana ji ayar me take nufi?
Me dangantakan wala taqrabu zina da kuma maganar waƙa?
Okay, a yanzu na gane ayar ba akan zina take magana ba, amma akwai wata aya da na riƙe na kafa hujja da ita na daina waƙa, saboda wallahi waƙa haramun ne. Ko da waƙa halak ce, ni dai layin da na kama a fannin waƙa wallahi haramun ne, saboda ni nake waƙa in haɗa yan daba da yan daba faɗa. Akwai wanda da ka gan shi ka san iyayen ne musulmai ba shi ba. To ba lalle dan ka fito gidan mutunci kai ka zama dan mutunci ba. Mu yanzu duk ba daga gidan mutunci muka fito ba. Iyayenmu masu mutunci ne, masu karamci, amma mu muka zaɓi rayuwar da muke kuma muke yi. So ba lalle ba ne dan na fito gidan mutunci na zama dan mutunci.
Malam Aminu ya ce ya haddace izu 60, amma nan ya kawo wata aya wala taqrabu zina kuma sai dangana ta da waƙa.
Ba wanda baya kuskure ayi, kuma na janye kalamai na. Na janye.
Ka janye kalaman.
Kuskure ne wajen jan hadisin, ba ma aya bace, hadisi.
Ikon Allah.
Wala taqrabu zina ai hadisi ne.
Okay, ba cikin Alƙur'ani take ba?
Hadisi ce.
Wala taqrabu zina.
Hadisi kai.
To, ga
Wallahi ƙarya kake, dan duk inda ka janyo min zan karasa.
Sai ka cire wala taqrabu zina daga cikin Alƙur'ani, sai ka mai da shi hadisi.
Okay, aya ce. A to ai ba wanda baya kuskure, nobody is above mistake ai.
Na'am.
So wannan kuskure ne, na ɗauki aya na kai hadisi, kuma na janye kalamai na. Ni fa barin gaya maka, ina baƙin cikin in ga an yi wata ɗaya a TikTok kamar mutum 50 ba su kafe ni sun zage ni ba.
Aminu, zagi baya damun ka?
Bai damuna ko kaɗan, saboda ni ɗan adam ne mai laifi. In ba a mun zagin nan, in na je lahira ba lalle in sha ba. Ni duk wanda ya san ni in ka mun zan ci uwarka. Wannan tsari na ne, haka ne.
Zaka ci uwa da kuma zaka ci
A'a, ko kai na ci uwarka, ai ba wani abu ba ne ko?
IB Exclusive Media Council.
Wato jama'a, kun san me yake burge ni? Daɗin abin, akwai alƙalan media 'yan comment section. Ya kamata ku zo ku mana alƙalanci a wannan hirar da damu sake. Ku ji mutumin da ya ce ya haddace Alƙur'ani, amma ya kasa bambance wala taqrabu zina akan me take nufi, akan me take magana. Shin wai a cikin Alƙur'ani take ko kuma a cikin hadisi? Ya kasa bambancewa. To wannan hirar kai tsaye da mu sake ta ranar 23 ga wannan watan da muke ciki. Duk mai so ya saurari hirar nan complete, ya garzaya shafinmu na IB Exclusive, ko a Facebook, ko a Twitter, ko a Instagram, ko a YouTube, ko a TikTok, za ku samu cikakkiyan wannan hira, amma musamman Facebook da TikTok.